Kyau. To ina fatan da an biya ko hakinsa. Wato alhamdulillah, in dai an biya sa ai ba matsala. Bari zan kira ka, bari zan kira ka yanzu.
Abba Bukar ne.
Lafiya.
Daddy, na wuni.
Lafiya.
Abba, dama ca muka yi bari mu same ka a site. Saboda Abba, musulunci ya dora mu bisa kan tafarkin biyayya ga iyayenmu. Hakika muna matuƙar biyayya ga mahaifiyarmu kuma muna zaune da ita lafiya. Amma Abba, gaskiya mun tsallake waje guda ɗaya, shine kai. Gaskiya Abba, ba mu kyauta ba, don haka muke neman afuwa a gare ka ana abubuwan da suka faru a baya. Allah Abba, kai haƙuri.
Abba, dama wannan shawara Umma ce ta ce mu zo mu gafara gurin ka.
Babu komai. Allah ya sa mu dace.
Gangariya! Gangariya! Na gaji.
Tabuka.
Idan kallo ka zo yi, kallo ka zo yi. In kuma ka zo ne ka karɓi bature, duk abin da aka ɗaga za a siyar, za ka saya.
Wannan shine shiga shigan caca.
Yau baka sauke ba fa.
Haka ne gangariya. Ya gari? Ga abubuwa. Ah, gangariya, kin zo min da wasu ɗan kuɗaɗe ne na
A'a. Lokacin da na fito baya gida, shi yasa ba mu.
To me amfanin zuwanki? Kawai kika tawo min ba komai haka dan iskancin banza, iskancin wofi.
Ni Jafar, na zo ne mu yi magana da kai mai mahimmanci, saboda ni ka gani ba na gano wannan abin da kake yi. Sai ka dinga wulaƙanta ni akan wa'ancan banzayen 'yan matan naka ƙazamai, ka dinga wulaƙanta ni. To ni mene maka?
Ana yi miki magana kuɗi, kine min wata magana banza da wofi, kine min wata magana wasu babes.
Gaskiya ni Jafar, ni na gaji da yankawa kare ciyawa, ina wahala. Ni na gaji.
Kin ga yanzu ina busy. Saboda haka ki matsa ki bani wuri ko in wulaƙanta ki a wurin nan. Ki bar nan wurin. Ladies. Sorry, babes.
Na shiga wani irin lamari game da gangariya, don na tafka asara mai nauyin gaske akan wannan yarinyar, kuma har yanzu babu biyan buƙata. Idan na ce zan kore ta haƙura da abin da nake nema, na yi wa kaina sake da babu ruwa. Chinedu.
Where exactly are you now? Okay, listen to me very careful. Listen to me very careful. I want you to go to Sabon Gari now now. Go and buy me beer, hot one. Eh? What I'm going to do with it is none of your business. So do as I said. I didn't need any one of your advice. Do as I said. I'm giving you command. None of your business. Do as I said. No, you come and meet me at my guest house. Yeah, my guest house. Be fast, please.
Baby, yan mata kun haɗu. Kun haɗu iya haɗuwa kun haɗu. Manya-manyan yara ne.
Wallahi tallahi zaki sani. Wallahi zaki sani. Wallahi sai ne magani. Wallahi sai ne magani.
Wai wannan irin soyayya ne wannan. Kai, Allah raba mu da irin wannan soyayya.
Amin.
Baby, baby, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri ki wannan ba wani abun nan ba ne. Wallahi wannan yarinya ita ce mayyata. Ta ma ta nace min. Ta dame ni wallahi. Ina so in cire ta daga rayuwata. Amma ki yi haƙuri, baby, ki yi haƙuri.
In yi haƙuri aya. A haka ne zaka nuna min kana sona a gaban ka ta zo ta mare ni, amma ba za ka yi ɗaukan mataki ba, ka rama min a gabana in gani, shine zaka ce kana sona.
Matakin da zan ɗauka akan yarinyar nan ni na kulle shi a zuciyarta. Amma baby ki
Ni ban ga matakin da zaka ɗauka ba, ka tafi gaban guri, ni ban ga matakin da zaka
Allah sai na ragargaza yarinyar nan, ni na san abin da na kulle akai zuciyata. Ki yi haƙuri baby, ba komai ba ne da Allah, ki yi haƙuri.
Ba wani, ba wani. Ni ka tafi gaban guri.
Baby, ai ba haka zani ba. Ba haka zani ba. Ni na san matakin da zan ɗauka. Allah sai na ragargaza
A gaban ka tamare ni baka ɗauki mataki ba sai yaushe.
Duk wannan abubuwa ba abin nan ba ne ni.
Anti, ki yi haƙuri ki share shi. Wata rana sai labari. Kuma za ki iya samun wani wanda ya fi shi. Duk da kina da kyanki. Samari da yawa na kula, ke ce kawai ba kya kula su.
Kin sa Allah Kulwa, sai na ɗauki mummunan mataki akan Jafwan. Ba zan taɓa bari ba. Jafwan ya wulaƙanta ni, ya ci mutunci na. Yanzu a ƙananan shekarun nan nawa nasa in na je asibiti likita sai ya ce min ina da hawan jini ko ciwon zuciya saboda Jafwan. Wallahi ba zan rabu da shi ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Kuma kamar yadda kika faɗa, wata rana sai labari. Na gode da irin shawarar da kike bani. Kin ji? Na gode. Bari in tafi.
Mu je in taka miki. Anti, ni zan tsaya daga nan. Anti, ki so me son ki.
Insha Allah Kulwa, na gode da shawarar da kike ba. Kuma zan je in mai da hankali na akan Alhaji Sadiku. Na gode, na ji ina matuƙar ƙaunaki. In Allah ya yarda, Allah zai taimake mu. Kin ji? Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zo ku taimaka min jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka min.
Kin ga wancan gidan mai fulawan nan, in kika yi kwana a nan gidan nake. Duk sanda kike nema na ina nan.
To shikenan gangariya, zumunci ai ya kullu. Ki dai sha magungunan ki sai mun yi waya.
To, nagode. Sai kin zo.
To shikenan.
Me wannan? Kashe kanka za ka yi? Me yasa kuke son haukata ni ne? Alhaji, giya kake sha? Alhaji!
Haka zaki mu?
Tabbas.
To yanzu ya zaki? Haƙuri dai kawai zaki ki saurare shi ko da na wucin gadi ne.
Kin san me? Ni fa Zainab wannan gayan ya dame ni. Ya takura wa rayuwata. Ya dame ni. Wannan wani irin abu ne inda zai taimaka min. Wannan soyayyar da yake min sai ya mi ciniki. Ya siyar min da ita sai na ɗauki kuɗin sa na bashi. Sai ya rabu da ni ya je can ya samu wadda daidai da shi a wurin.
Wannan ma shawara ne. Ki bari dai ya shigo yanzu tukun sai a daidaita.
Shikenan. Bari ya shigo. Ina zuwa.
Bismillah.
Alaikum.
Zan kawo maka ruwan zafi don ka ɗan gargasa maƙogwaronka.
Gwara na sanyi, saboda abin da likita ya faɗa kenan.
Fine.
Yawwa, yanzu hankalina ya kwanta da na ga Hamdiya.
Amma yanzu Maude, me ya zafi haka da har kake ƙoƙarin hallaka kanka?
Yawwa, Maude? Dama ina so zan ma wata magana. Ina so zan yi wata 'yar tafiya ne amma ba daɗewa zan yi ba. Ko za ka iya daurewa na rashi na?
To ba damuwa, zan iya jira.
Ka san dama ita Hamdiya, ko da bata san mutum ba, idan ya zo da maganar aure, tana tsayawa tsayin mai daka daga an yi wannan auren don ta raya sunna.
Kulwa, kin san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Idan ina tare da ke, ba na so na ga lokacin tashi daga aiki yayi.
Ko zan iya sanin dalilin da ya sa ka faɗi haka?
Ba don komai ba, saboda tsananin sonki da ƙauna da nake miki.
Daga ran da muka fara soyayya da kai, sai na duk damuwan da ke cikin zuciyana ya wuce.
Damuwa? Wace irin damuwa? Gani na yi dududu ba ki wuce shekara 20 ba.
Ba dai muka. In ana cin ɓaure kawai a ci kawai. A daina tauna cikinsa.
Wannan Hausa ce a cikin Hausa.